Na daga cikin wannan abin da yake nunawa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da za a maida shi annabi na ƙarshen zamani, abin da shine annabi na ƙarshe, sai da Allah ya dubi dukkan zukatan annabawa da mutanen da suka gabata, babu dukiyar da ya kai na manzo Allah. Shi yasa Allah ya zaɓe shi ya maida shi manzo, shine cikamakin nawa na annabawa. Da aka tashi kuma sai aka dubi zukatan mabiya, wane ne ya fi su, wane ne suka fi. Aka dubi waɗannan sahabban da cikin in aka hudda annaba babu wanda ya kai su mi falala da matsayi da ikhlasin zuciya. Allah sai ya maida shi mi, ya maida su sahabi gawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk wanda yake zagin su, duk wanda bai girmama su, wannan alama ce wanda yake nuna cewa wannan mutumin tabebbe ne. Ina fata muna ganewa. Ba wannan muke nuna cewa sahabbai ba sa laifi, ba sa kuskure, ba haka muke nuna ba. Amma yanzu misali in kwatanta, misali sai kaga dalo ko kuma shanu, abin nan saniya, kalla jikinsa gaba ɗaya fari ne, sai kaga wani duka wanda bakin bai wuce wannan mi ba, wannan ya san hannuna ba. Yanzu duk lokacin da na zo nake na ga saniya fari, akwai wanda zai karyata ni? Akwai wanda zai yi mamaki? To kamar kwatanta sahabbai da kamar haka. Amma duk lokacin da na ga dan dugon nan da na gani a jikin wannan farin, na zo nace na ga wani saniya bakin dut, ya za a kalle ni? Gaskiya na faɗa? To kamar haka ne wanda suke aibata shi da wanda suke abin da suke aibata su da wanda suke mi suke girmama su. Shi yasa girmama su ake yi, kaddara su ake, mutunta su ake yi, yi musu fata na gari ake yi kowane lokaci. Wannan shine alama wanda yake nuna cewa kai mi ka yadda da addinin musulunci. Dan saboda duk hadisai da muke karanta yanzu falalan su ne muke samu, abin da su suka ruwaito ne muke samu, ba tare da mun biya ko kwandala ba. Ina fata muna ganewa. Bayan haka Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda, kala yake cewa: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, innakum takra'una hadhihi al-aya, lalle ina jin ku kuna karanta wannan ayan, kuna fassara shi akan fassarar da ba shi ba. Shi yasa ya tashi yayi jawabi akan, ya nuna akan da abun ayan yadda aka fahimta ba daidai ba ne. Me ayan yake cewa? Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, alaikum anfusakum, ku ji da kanku, la yadurrukum, baya cutar da ku, man dalla, dukkan mutumin da ya bata, idza tadaitum, in kun dai kun shiryu, shikenan magana ta kare. Me yake nuna wannan ayan? A ayan idan ka fahimce ta haka, ma'ana abin da yake nuna cewa ni in na shirya shikenan ya wadatar da ni, dukkan mutumin da yake kan bata ba abin da ya sha mini kai, shine abin da ayan zahirin yake nunawa. Wanda ayoyin Alkur'ani kai baka fahimtansa a fahimtar na kanka karan kanka, a'a, fassarar magabata zaka duba. Malamai me suka fada, sahabbai me suka fada, tabi'ai me suka fada a ƙarƙashin wannan ayan, malaman tafsiri me suka fada. Aya zaka fassara shi ne da maganganun sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka gabata. Kai baka ba da fassaranka. In ka ba da fassaranka, ni in ba mu ba, ni ma zan iya ba da fassarata. Kaga a nan za mu samu mi saɓani, wannan ya kawo tashi, wannan ya kawo tashi, ban fi ka ba, baka fi ni ba, ban fi shi ba, bai fi ka ba. Dan saboda haka aje naka in aje nawa, in kalli sahabbai na ya suka fassara shi. Duk lokacin da ka fassara, in ce wani sahabi ya fassara shi haka, Ibn Kasir ya gai haka cikin waɗanda suke baya su ne masanan tafsiri, Kurtabi ya gai, Tabari ya gai, a'a, to aje naka, dubi waɗannan ya suka fassara shi, kenan ka huta. Shi yasa a nan Abubakar yake nuna musu cewa wannan yanda kuka fahimta ɗin nan, wannan fahimtan ba shi ba ne wannan ayan abin da yake nunawa. Wannan ayan abin da yake nunawa, akwai waɗansu malamai da suke jawabi cewa sun yi imani da Allah, sun yi imani da ma'aiki alaihi salatu wassalam.